Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, za mu karanta tambayoyi da 'yan uwa kuka rubuto. Akwai tambayar da ta zo ta a cikon tambayar da ta zo ta wata baiwar Allah da ta turo, ta ce kamar mace, a ce mace tana da aure, sai cikin Ramadan tana so ta samu ladan sallar dare, sai kuma mijinta ya neme ta, to sai ta ƙi zuwa wajen mijinta saboda ta yi sallah. Shin ta yi daidai? Ta ce Allah ya ƙara lafiya. Thank you. Amin. Ba ta yi daidai ba, saboda abin da za ta yi nafila ne, shi kuwa mijinta ya neme ta ta je wajensa farilla ne. Shi yasa ne in ta bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata narko cewa za ta kwana mala'iku suna tsine mata. To duk abin da aka yi tahdidi da shi, duk abin da aka sifanta shi da tsinuwa ko fushin Allah, ko aka sanya masa haddi, ko aka yi narkon azaba ga wanda ya yi a ranar alkiyama, wannan duk dalilai ne akan cewa wannan yana daga cikin kaba'irul zunub, manyan zunubai. Saboda haka laifi ne babba cikin kaba'irul zunub idan mace mijinta ya neme ta ta zo ta ƙi. Shi yasa nema aka shar'anta mata cewa, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace mumina ba ta azumi alhali mijinta yana gari yana tare da ita sai da izininsa. Ba ta azumin tatawu'i sai da izinin mijinta, ta gaya masa ya ba ta izini. Saboda shi haƙƙin Allah an gina shi ne akan musamaha. Shi Allah mai yafewa ne, mai sauƙin sha'ani ne wajen haƙƙi. Amma haƙƙin 'yan adam kuwa an gina shi ne akan ƙauro. Mutum baya son a taɓa masa haƙƙinsa. Innal insana khuliqa halu'a. Haka Allah ya halicci ɗan adam. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Akan abin da yake amfanin kansa ne, alheri, wato mai tsanani ne. To shi yasa a shari'a ake kaddamar da haƙƙin, ake kaddamar da irin waɗannan hukuk ɗin akan haƙƙin Allah, saboda shi haƙƙin, ƙa'ida ce malamai suke faɗa akan wannan, cewa shi haƙƙoƙin Allah an gina su ne akan musamaha, shi ku haƙƙin ɗan adam an gina shi ne akan mushaha, wato ƙwauro da tsananin riƙo, wato da tsananin cewa mutum sai ya bi haƙƙinsa. Saboda haka kuskure ne mace ta yi haka, sai dai ta bi hanya yanda zai zamanto cikin lumana, ta shawo kansa ya ƙyale ta, ta samu ta yi ibada ɗin, su yi tare ma, su yi tare. Amma cewar za a yi ibada, wannan ba zai hana ta tsaya da ba mu miji haƙƙinsa na auratayya ba. Na'am, in ta yi wannan sai ta tuba, sai ta yi istighfari shi mijin nata haƙƙi. To akan wannan ne nake so na janyo hankali. Shekaran jiya bayan an gama tarawi na ɗan yi bayani, na ce har yanzu akwai sauran alheri a cikin daren. An gama tahajjud wajen ƙarfe 3:20 ko 3:30 ne, ce akwai kamar awa 1 da rabi na sauran dare din, tunda Allah in an dace Lailatul Qadr ne, kun ga Allah cewa yi salamun hiya hatta matla'il fajr, har sai alfijir ya keto daren yake karewa. Saboda haka nace akwai sauran alhairi, a ci gaba da istighfari da zikiri da addu'o'i. Allah ya yabi almustaghfirina bil ashar, masu neman gafara lokutan sahur. To waɗansu 'yan uwanmu mata da suka fahimci wannan, sai suka yi zaman su a cikin masallaci. Mazan su suna ta musu waya, ku fito a tafi gida don aje a yi sahur. Suka ce ai malam ya yi bayani cewa akwai sauran alheri, akwai sauran alheri. Saboda haka ba su shirin fitowa ba a lokacin, tunda an yi bayani cewa akwai sauran alheri. To ai alherin da nake nufi ba ina nufin alherin kuma da zai hana miji haƙƙinsa ba. Alherin ko a cikin mota ne ana tafiya ana zikiri, ana istighfari, ana hailala, ana tasbihi, ana addu'o'i, shine abin nufi. Saboda haka ba ana nufin cewar a ƙyale miji ya zauna yana ta gadi yana jira ba. A'a, a fita a ci gaba dai da aikin ibada har alfijir ya keto. Wannan shine bil munasaba nace zan faɗakar, dan saboda waɗansu maza sun zo sun koka cewa maganar da ne ta bar baya da kura. Na amin.
To sai wannan dan uwa ya ce, "Assalamu alaikum, Allah subhanahu wata'ala ya kara ma malam lafiya da imani, amin. A malam, tambaya ta shine ina da kuɗi a hannun CBN a deposit na BDC approval. Yanzu kuɗin ya daɗe a hannun banki, ba a gama processing ɗin ba, kuɗin ya kai shekara ɗaya da rabi. Tambaya ta a nan shine, zan fitar da zakar kuɗin ne ko sai kuɗin ya dawo hannuna ne? Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi, amin." E, wannan kuɗi a tunda ya zamanto kamar ajiya ne, tunda deposit haka suka kira shi, ya zamanto kamar ajiya ne, za ka fitar masa da zakka, domin za ka iya cewar ka fasa a dawo maka da kuɗinka kuma a dawo maka da su. Na haka ba bashi ba ne ka bayar, ka bayar da shi ne a matsayin ajiya. Kamar mutum ne ka ɗauki kuɗi ka bayar jingina a hannun wani amintacce. To idan shekara ta kewayo, wannan kuɗin sai ka fitar musu da zakka. Wannan kuɗin in sun kai nisabi, ko in aka haɗa su da sauran kuɗin da suke wajenka sun kai nisabi, sai ka fitar musu da zakka. Duk da jingina, haƙƙin jingina ta fita daga hannunka, domin daga zarar ta dawo hannunka ta ɓaci daga jingina, ko dai a hannun mai haƙƙi ko a hannun wani amintacce. To amma sai ka fitar mata da zakka, tunda dukiya ce wadda take taka ce, kuma kana da ikon ka janye ta ta hanyar ka biya haƙƙi a koyaushe. Don haka su ma wannan kuɗi wanda ake bayarwa a matsayin deposit za a fitar musu da zakka idan shekara ta kewayo. Kuma ba wai sai sun shekara ba, idan lokacin da mutum yake fitar da zakka ya kewayo, to sai ya haɗa su tare da sauran kuɗin sai ya fitar musu da zakka. Kamar alal misali, ya bayar da kuɗin a farkon shekarar nan cikin Muharram, kuma ya saba cikin Ramadan yake fitar da zakka. To haka idan Ramadan ya zo, duk da kuɗin ba su shekara a hannun Central Bank ba, amma tunda a Ramadan yake fitar da zakka, kuma zai lissafin abubuwan da ya mallaka ne na kudadensa, ko da waɗanda ba su kai shekara ba, sai ya zamanto ya gabatar da zakkarsu. To su ma waɗannan kuɗi da ya ajiye deposit a Central Bank zai lissafa su a cikin kuɗinsa da zai fitar musu da zakka. To sannan wannan ya ce, "Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ni ma'aikacin lafiya ne a asibiti. Ana sa ni aikin call, second on call, amma gaskiya ina iya yin wata 6 ba tare da na yi call ɗin ba, saboda ba a kira ni cewar akwai aiki ba. Malam, ana biya na kuɗin call a cikin salary ɗina. Ya halatta in ci kuɗin ko kuwa? A sha ruwan lafiya." Idan aikin an rataya shi ne da sai an kira ka kuma ba a kira ka ba, to baka saba ba. Abin da yake na saɓani ya zamanto cewar an saba ka'ida ko kun haɗa baki cewa a daina, kar a rinka kiranka, in an baka cikin kuɗin call ɗin za ku rinka rabawa. To in kuka yi wannan, kaga algus ne, an ci dukiya ba da haƙƙi ba. Amma idan bisa tsari ne kawai, tun da kai second on call ne, ana kiran first on call, na farko ake kira, kai ba a kiran ka, kai na biyu, yanayin aikin ne yasa ba a kira ka ba, to wannan abin da aka baka a halattacce ne a gare ka, tunda an yi ne bisa sharaɗi kuma baka saba sharaɗin ba. Amma idan akwai algus a ciki, to shine zai zamanto an ci haramun. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce, "Malam, muna da ƙungiya ta cooperative society, sai nake so su siyo min kaya a Turkey saboda ina siyarwa. To su ba su da experience na siyan kayan, kamar abin da ya shafi canjin kuɗi da farashin kayayyakin. Malam, ya halatta na karɓi kuɗin na siya musu kayan, sannan in kayan sun zo na sayi kayan a hannunsu, ko ya kamata a yi? Allah ya ƙara rayuwa albarka, amin." E, wannan a gaskiya akwai shubha a ciki babba idan ka karɓi kuɗin akan cewa kai za ka je kai musu. In ka karɓi kuɗin akan cewa kai za ka je kai musu, akwai shubha babba ta cewa riba ce. Sun baka kuɗi, daga baya ka tashi biya ka ƙara musu ƙari, kayan sai ya zamanto kamar wata wasila ce ta kawai rufe mu'amalar riba. Abin da yake wajibi shine kan cewa su baka wakilci cewa kai zaka shirya musu batun canji da komai da komai, amma duk wani biyan kuɗi da za a yi kar ya shigo cikin account ɗinka, ya tafi cikin account ɗin masu canji ko su kamfanin da za a tura musu kuɗi. Babu laifi su wakilta ka duk kai tsare-tsaren, har ka shirya da 'yan canji da wanda za a tura ma kuɗin, da in ma LC ne da wanda za a buɗe ma LC, da dukkan abubuwan da ake yi, amma kar su su baka kuɗi, kai kuma ka je ka yi abubuwan na sayan kayan, ya zama daga baya kuma ka zo ka ce za a saya. Shi yasa Malamai da suka halatta irin wannan tsari bisa tsarin almurabahatu lil amiri bishira, wato murabaha ga wanda ya umarnin a siyo masa wani abu shi kuma ya saya. Ka'idar in aka zo wajen wakilcin, zai yi wakilci ne akan karɓan kayan da kuma nemo farashin kayan daga wajen wanda su za su saya su sayar masa. Amma wajen sha'anin biyan kuɗi, wannan wakilcin ba zai shiga ciki ba, saboda ya zamanto an yi nisa daga mu'amala irin ta riba. Saboda haka wannan abin da ya wajaba a yi kenan. To sannan wannan kuma ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ni ɗan kasuwa ne, ina bawa kamfani kaya, amma wani ne ya yi min hanya. Idan aka kai kayan, ta akawun ɗinsa ake biyan kuɗin. Idan aka biya, sai ya raba ribar yadda ya ga dama. Wani lokacin ribarsa ta fi tamu, kuma shi babu kwabonsa a uwar kuɗin. Saboda haka idan an ci ribar ₦100, sai mu ce masa ₦70 aka ci. Me hukuncinmu? Allah ya ƙara rayuwa albarka, amin. Eh, gaskiya kun yi ƙarya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ghasha falaysa minna", wanda yayi algus baya daga cikinmu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Albayyani bil khiyar, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi tijaratihima, wa in kadhaba wa katama muhiqatil barakatu fi tijaratihima." Masu ciniki biyu suna da zaɓi. Idan suka yi gaskiya suka bayyana komai na mu'amalar ciniki, za a sa musu albarka. Idan suka yi ƙarya suka rufe aibi, to za a share albarka daga cikin kasuwancinsu. To wannan ƙarya da kuka yi, za a share albarka. Ku yi abin bisa ittifaqi, babu laifi a irin wannan. Wanda yake da hanya, nau'i ne na sharika. Akwai abin da ake ce mata sharikatul wujuh, sharka, wato haɗuwa, haɗaka bisa alfarma. Bisa alfarma, mutane, mutum da yake da alfarma za a iya bashi kaya bashi, saboda an san yana da alfarma. Kamar mutum ne yana da alaka da kamfanin BUA ko da kamfanin Dangote, za a bashi kaya bisa bashi. Wani kuma ya sanya kuɗi na ɗawainiyar ɗauko kayan da sauransu, in ya so su raba ribar. In an sayar da kayan, a bashi kuɗi ya je ya biya kamfani kuɗinsu, sannan ribar da aka samu a raba. Ya kamata ku yi shi ne bisa ittifaƙiyya. Ba a shiga cikin irin wannan kasuwanci na haɗaka da jahalar yadda za a raba riba. Idan aka samu wannan jahalar yadda za a raba riba, mu'amala ce haramtacciya, ta zamanto mu'amala mai garari. Dama ita aslan da mudaraba da musharaka mu'amala ce wadda yake akwai garar a ciki, akwai rashin tabbas. To amma aka halatta ta saboda buƙatuwar mutane ga irin wannan nau'i na mu'amala. Don haka duk abin da zai ƙara ma mu'amalar rashin tabbas da rashin sanin haƙoƙi da abin da yake kowa zai samu, yana ɓata ta. Haka wannan ƙa'ida Ibn Rushd ya ambata ta a cikin Bidayatul Mujtahid. Ƙa'ida ce muhimmiya wanda yake zaka fahimci da yawa daga cikin abubuwan da yake ɓata irin waɗannan ciniki na mu'amala. Ka ɗauke ta ƙa'ida: duk abin da ya ƙara rashin tabbas da rashin sani a cikin haƙoƙi da kuma riba da za a samu, wato da lada da zai je ga kowane ɗaya daga cikin wanda aka yi haɗaka, aka yi haɗin gwiwa da su, duk abin da zai ƙara garar a ciki, to zai ɓata mu'amala. Saboda haka wannan kun ga abu ne wanda yake mu'amalar ta zamanto ɓatacciya. Don haka abin da ya wajaba a nan, sai ku koma ya zuwa ga wato ya zuwa ga abin da yake zai zamanto shine wato ribhul, wato musharakatul mithl. Abin da yake idan aka yi irin wannan mu'amala a bisa al'ada, wane irin lada ya kamata a ce an raba ribar? Sai ku raba ribar bisa asali, kuma ku zamanto masu gaskiya wajen faɗar riba. Abin da ya sa kenan bankunan musulunci wani lokaci suke jin tsoron irin wannan mu'amala ta wato haɗin gwiwa. Ba sa yi sai idan da mata ne, abin mamaki, saboda mata sun fi maza amana. Sun fi maza amana. A ce za a raba ma masu aiki 20,000 su je su juya abin da aka yi na riba, su zo su gaya ma banki ga ribar da aka samu, ga yadda za a raba. To ba sa yadda bankunan musulunci su da maza, amma inda mata ne sai su, saboda mata suna da gaskiya, suna da amana. Sau da yawa wanda zai kun ga saboda gudun irin wannan ne, kaga sai ya ce bari ya rage ribar da zai faɗa. To irin wannan abin da yasa suke gudun irin wannan mu'amalar kenan, saboda mu'amala ce wadda aka gina ta akan gaskiya da amana. Saboda haka duk abin da zai sa a yi rashin gaskiya ko rashin amana a cikin irin wannan mu'amala, wato sai a guje shi, domin zai share albarka A cikin ita wannan mu'amala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.